Labaran za ku ji cewa Kotun Ƙolin Najeriya ta yi watsi da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta ce a saki shugaban ƙungiyar Biafra. Ɗan takarar shugaban ƙasa kuma jagoran jam'iyyar NNPP ya yi ganawar sirri da manyan jigo na cikin jam'iyyar domin inganta ta. Gwamnan jihar Katsina ya miƙa takardun kama aiki ga sabbin malamai 7,325 da aka ɗauka aiki a gwamnatinsa. An kama wasu 'yan sanda biyar suna rakiya da ba da kariya ga dillalan miyagun ƙwayoyi wajen yin safarar hodar Iblis. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su da ma wasu labaran da nake tafa da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 1 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan 12 shekara ta 2023 miladiya. Sunana Amina Tar Muhammad, ga cikakkun labaran. Kotun Ƙolin Najeriya ta yi watsi da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wanda ya ba da umarnin a saki jagoran ƙungiyar 'yan aware wato IPOB Nnamdi Kanu. A cewar kotun ƙolin, ta ce tabbas an saɓa doka wajen tasa ƙeyar Kanu daga Kenya zuwa Najeriya bayan ya tsallake sharuɗan beli, amma hakan ba za ta faru ba da a ce bai gudu ba. Bisa ga haka, kotun mai daraja ta ɗaya a Najeriya ta jingine hukuncin ba da belinsa, kana ta amince a ci gaba da tuhumar Kanu kan ƙarar zargin hana ayyukan ta'addanci. Tun da farko gwamnatin tarayya ta buƙaci kotun da ta yi watsi da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wadda ta kori zargin cin amanar ƙasa da ake yi wa shugaban ƙungiyar ta IPOB. Sai dai lauyan gwamnati Tijjani Gazali ya roƙi kotun ƙoli da ta tabbatar da hukuncin babbar kotun tarayya wacce ta yanke cewa dole Kanu ya fuskanci shari'a akan tuhumar da ake masa. A nan kuma jagoran jam'iyyar NNPP kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso yana ƙoƙarin ganin jam'iyyarsu ta ƙara ƙarfi. A ranar Alhamis ne 14 ga watan Disamba shekarar 2023 jawabi ya fito cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi zama da wasu manyan jam'iyyar NNPP. Hadimin ɗan takarar shugaban Najeriya Saifullahi Hassan ya tabbatar da haka a shafukansa na Twitter da Facebook. Saifullahi Hassan ya ce madugun na Kwankwasiyya ya yi zama da sanatoci da 'yan majalisar wakilan tarayya na NNPP. Makasudin zaman nasu shine ganin yadda za a ƙarfafa tafiyar jam'iyyar NNPP a matakin jihar Kano da kuma faɗin Najeriya. Har ila yau Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa labule ne da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila da wasu 'yan majalisar wakilan tarayya daga jihar Kano. Wani mummunan hatsarin mota ya yi ajalin mutane 12 da jikkata wasu fiye da 30 a jihar Filato. Lamarin ya faru ne a jihar Alhamis 14 ga watan Disamba a yankin Hawan Kibo da ke ƙaramar hukumar Riyom a jihar. Jaridar Punch ta tabbatar da cewa motar tirela ce maƙare da hatsi da kuma mutane ta kife yayin da take haurawa a hanyar lokacin da abin ya afku. Wani shaidar gani da ido ya ce bayan motar ta kife, dukkan hatsin ya zube a ramuka tare da barin mutane matattu nan take. Kwamandan hukumar FRSC a jihar Mr. Godwin Alfanus ya tabbatar da faruwar lamarin a jiya Alhamis 14 ga watan Disamba a Jos. FRSC ta ce hatsarin ya afku ne da tsakar rana a jiya Alhamis, inda tirelar ta kife a cikin wani rami yayin da take haura saman titi. Sun ƙara da cewa take suka ɗauki mutane fiye da 30 da suka jikkata zuwa asibiti mafi kusa da su don ba su kulawa ta musamman. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye don bayyana mana ra'ayoyinku abin da yake faruwa a yankunan ku akan lambar wayar mu 08096399266. To bara mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun da kuma labaran zai ɗora.
Kuna M Limansi Star Communication. Rimin Auzina Fegi. Muna sai da abubuwa daban-daban da wayoyi ma manya ga nan irin su manyan wayoyi Redmi kamar Huawei, Ga su nan irin su Samsung, irin su iPhone da sauransu, irin su Huawei Y9 Prime, Nova 5T, ga su nan dai da sauransu dai da dama. Sannan kuma akwai kayan spare part na waya, akwai cajoji original da muke siyarwa da earpiece original manya-manya. Duk abin da ya danganci original na waya mu shi muke siya, ba ma sai da kwafi. Yawwa, sannan kuma muna flashing. Muna in misali aka ce flashing, kamar waya kwakwalwarta ta samu matsala ko kuma tana rubutun da kanta, da akwai abin da muke mata a kwamfuta, za ta dawo normal, za ta seta kanta yadda take kamar sabuwa yadda ta zo, sai dai kai mata sabon setting. Tun muna yi filafilai ma kuma muna tura, tunda muna da contact da wanda suke bamu fim ɗin, ba wai muna yi kai tsaye ba ne. In mun yi downloading to amma muna siyan fasta. Yauwa, to shine.
Kamar mai neman ku ne ya samu a wace lamba waya ya samu?
In mai neman mu, muna da lambar waya kamar haka. Muna 0h1 69 65 60 71. Wannan ita ce.
Yanayin wayoyin da kwastoma a cikin wasu garuruwa ko wasu unguwanni.
Muna ba mutane wayoyi sosai fiye da yadda kake tunani a Kano. Muna sai da wayoyi, muna sai da wayoyi sosai. Don ko kasuwa mutum ya je, inda ya faɗi wannan sunan, fitacce ne waje da dama ma kuwa a cikin garin Kano.
A wasu shaguna a kasuwanni.
Eh, akwai branch. Idan mutum ya je kasuwa Alkhairat ma ya ce ina ne wajen Limansi, an sani sosai ma kuwa. Nan ma tun daga ƙofar mata abin da ya kai ciki Jawala, Alkhairat, duk an san guri na.
To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma ga ci gaban labaran. Gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Raɗa ya miƙa takardun kama aiki dindindin na sabbin malamai 7,325 da aka ɗauka aiki a gwamnatinsa. Gwamnan, wanda ya taya malaman murna, ya buƙaci su kasance masu yin aiki tuƙuru, kasancewar koyarwa tamkar jihadi ne saboda Allah. Ya ce Allah ne ya ba su wannan dama don yi wa al'umma hidima, don haka su kasance malamai masu aiki da tsoron Allah da kuma koyarwa bisa gaskiya. Dikko Raɗa ya ce ma Allah ne ya zaɓe su, kar su ci amanar sa, su yi abin da ya dace kuma kar su ci amanar jihar su. Ba za su iya yi musu hisabi ba, amma Allah na jiran kowa a madakata. Har ila yau gwamnan ya ƙara da cewa ma'aikatar ilimi na samun sauye-sauye a jihar, don haka akwai buƙatar sabbin malamai su zage damtse don bunƙasa harkar ilimi a jihar. Gwamna Raɗa ya kuma yi alƙawarin horar da sabbin malamai kafin tura su wuraren da za su yi aiki, inda ake sa ran za su kama aiki a ranar 6 ga watan Janairu na shekarar 2024. A nan ma manyan malaman addinin Musulunci sun zauna da shugaban hafsoshin tsaro Janar Christopher Musa a makon nan. Jaridar Daily Trust ta ce zaman ya biyo bayan haɗarin da ya auku a garin Tudun Biri, inda sojojin sama suka kashe mutane kimanin 100. Kisan da sojoji suka yi wajen taron Maulidi ya jawo fushi a Najeriya, har wasu suna zargin cewa harin ba na kuskure ba ne. Janar Christopher Musa ya faɗa wa malaman Musulunci cewa sun fara gudanar da cikakken bincike akan abin da ya faru. Shugaban sojojin na Najeriya ya ɗauki alkawarin cewa hukuma za ta ɗauki matakin da ya dace kamar yadda mutane suke ta kira. Mai magana da yawun sojin ƙasa, Birgadiya Janar Tukur Gusau, ya ce za su dage domin ganin hakan bai maimaita kanshi ba. A nan ma an kama wasu 'yan sanda biyar da aka kama su suna rakiya da ba da kariya ga dillalan miyagun ƙwayoyi wajen yin safarar hodar Iblis. Dubun 'yan sandan da ake tsare a halin yanzu ta cika ne a lokacin da suke rakiyar dillar hodar Iblis mai tarin yawa da misalin ƙarfe 3 na asuba a jihar Lagos. Waɗanda aka kama ɗin suna aiki ne a runduna ta musamman na shugaban 'yan sanda kan yaƙi da muggan laifuka. An kama su ne bayan musayar wuta da 'yan sandan farin kaya da suka samu labarin mugun aikin su kuma suka yi ƙoƙarin kama dillalan ƙwayoyin a yankin Victoria Island. Wani babban ɗan sanda ya shaidawa wakilin jaridar Daily Trust cewa bayan an tsayar da waɗanda ake zargin domin bincike, sun fara barazana ga jami'an su suna harbi a iska.
Sai dai duk da haka jami'an su suka ƙi janye su su bar su su wuce. Da aka binciki kuma sai aka kama su da tulin miyagun ƙwayoyi wanda bayanai suka nuna hodar iblis ce. Jami'an ya ci gaba da cewa ana cikin haka sai jami'an NDLEA suka iso wurin, amma da suka nemi su tafi da ƙwayoyin sai waɗancan suka ci gaba da harbe-harbe suna neman hana su. Waɗanda aka kama cewar sun haɗa da wani muƙamin DSP Fayomi Abraham, ASP Emmanuel Benton, Inspector Salami Femi, Inspector Ashmi Adetokun da Sergeant Alex Akeredu. Wani mai muƙamin mataimakin kwamishinan 'yan sanda Ali Muhammad ne ya kai su ofishin AIG Ali domin fuskantar bincike inda za a binciki jami'an. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin wanda ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanto Amina Tar Mamar Ruskuwa nake cewa bisalam.